Idan har kana mamakin cewa har yanzu babu soyayyar gaskiya, to baka haɗu da waɗannan masoyan guda biyu ba, wato Jacqueline da Everest, waɗanda labarin soyayyar su yake cike da abin mamaki, shigo da wani sabon al'amari da haƙurin jure ƙalubalen rayuwa.
Twarashakanye.
Ta ce mun yi soyayya har zuwa matakin aure, kuma har zuwa yanzu muna son junanmu, ba mu da wata matsala a tsakaninmu. Ina son shi kuma bana fatar sake auren wani mutum bayan shi. Duk da irin gargaɗi da aka yi mata, in ji wasu, amma haka Jacqueline ta amince ta aure Everest, wanda ya kasance mai buƙata ta musamman ta rashin ƙafafu, tare da nuna masa soyayya da kuma hidimta mashi. Ta ce babu wanda ya taɓa yarda cewa za mu yi aure. Soyayyar su zuwa yanzu ta yi tsawo kusan shekaru 28, da suka samu 'ya'ya takwas, inda har zuwa yanzu kuma masoyan ke ci gaba da nuna ƙauna da kulawa ga junansu.
Byaturutse ku Mana.
Ya ce wannan dubin Ubangiji ne da ya sa aurenmu ya yiwu.
Umuntu ufite amaguru n'amaboko, ufite iwabo, ise na nyina.
A ce ga mutumin da yake da lafiyayyun hannuwan shi da kafafunsa, kuma yake da gida da dukkanin iyayensa a raye, amma ta bar shi ta zaɓe ni. To shi menene ya sa wannan matar ta zaɓe ta auri wannan mutumin duk da irin yadda aka yi mata gargaɗi? Shin ba ta yi da na sana aurensa ba kuwa ya zuwa yanzu? Bari dai ku ji ko ku ga yadda wannan labarin ya kasance. Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Kwa Masumbuko.
Ya ce sunana Masumbuko Ebres, ina da shekaru 57 a duniya.
Mfite imyaka 57
Mutumin mai kimanin shekaru 57 Masumbuko an haife shi ne da wata buƙata ta musamman, kuma irin wannan rayuwar mai cike da ƙalubale ne yasa yake cin karo da turjiya har a wajen neman abokiyar rayuwarsa. Amma sanin kowace rayuwa tare take da abubuwa guda uku a wannan duniyar da muke ciki, wanda na ɗaya shine biyan haraji, da kuma na biyunsa aure, sai kuma na ƙarshen shi wato mutuwa. Tun bayan da ya fara balaga ne dai ya gano cewa yana buƙatar abokiyar rayuwa da za su kasance tare da kuma taimake shi ga al'amuransa na yau da kullum. Hakan ne yasa ya fara gwada sa'arsa ko za a dace a wajen wasu 'yan mata da ke ƙauyensu, amma dai haƙa ba ta cimma ruwa ba. Domin kuwa duk sun ƙi bashi damar gabatar da kansa bare amincewa da soyayyar shi, irin ta wanda yake da mafarkin zama magidanci tare da iyalin shi. A wasu lokutan ma dai akan faɗa masa cewa ya haƙura kawai, inda irin wannan yanayin ne ke ƙara zafafa masa rai, take wasu lokutan ma baya iya barci.
Benshi cyane bakambwira ati
Ya ce na nemi aure da yawa amma ba su amince da soyayya ta ba kai tsaye, sai dai bayan mun rabu sai in ji ana cewa ta barka ne saboda irin yadda kake tafiya.
Ni ukubera kugenda gutya.
A daidai lokacin da yake gab da haƙura da neman abokiyar rayuwa, a wannan lokacin ne dai ya haɗu da wadda ta shirya masa duk wata hidima da yake buƙata, wadda a wajensa ta wuce abokiyar zama, sai dai abokiyar rayuwa ta musamman.
Ariko ufite se na nyina akaba yaremeye kunsanga.
Ya ce akwai wanda ya zo neman ta aure wanda yake da iyaye a raye, amma ta ce sai ni wanda bani da ƙafafu kuma bana iya yi wa wasu abubuwa da kaina, amma saboda irin yadda muke son junanmu yasa ta yanke hukuncin amincewa ta aure ni. Irin wannan aure dai babu wanda yake tsammanin zai iya yiwuwa, amma Jacqueline ta tabbatar da shi ta hanyar ceto shi da kuma alƙawarin nuna masa so tun daga wancan lokaci zuwa ƙarshen rayuwarsu. Haka zalika waɗanda suka ƙi amincewa da aurensu a baya dai har yanzu suna da tsirar idon tsoma masu baki wajen cewar auren ba zai yi tsawon rai ba.
Ariko akimara kugera hano,
Ya ce bayan da muka dawo nan mutane sun yi yunƙurin ɗauke ta daga wajena, suna faɗa mata cewa mijinki muskini ne, babu abin da zaki amfana a wajensa.
Ntacyo azakumarira.
Duk da ƙoƙarin mutane dai suka yi na ganin sun raba waɗannan ma'auratan, amma matar ta yi kunnen uwar shegu da kalamansu tare da mayar da hankalinta wajen samar da iyalinta, inda zuwa yanzu suke da aure na tsawon shekaru 28, wanda sun yi aure ne tun a 1966 ba tare da samun wata hatsaniya ba ko faɗa a tsakaninsu ba, inda suka samu albarkar 'ya'yansu.
Twarabyaye, tubyara abana umunani nk'uko nabakubwiye, ni abakobwa
Ya ce 'ya'yanmu takwas kamar yadda na ambata a baya.
Ubwo rero
Manyan 'yan matan uku sun yi aure, yanzu haka ina tare da yara biyar.
Bagiye gushaka, ubwo nsigaranye abana batanu.
Ya ce Allah ya albarkace su da yara takwas, ta yadda a wasu lokutan yake fuskantar barazana, wanda hakan ya sa ya daina ci gaba da haifuwar wasu 'ya'yan, amma Allah ya sa ya samu ɗiya takwas zuwa yanzu, Inda uku daga cikinsu suka yi aure, sauran uku kuma suna karatu a makarantar sakandare, sauran biyun kuma suke karatu a firamare. Duk da kula da su ya kasance babban ƙalubale gare ni.
Nanakubeshya, ntabwo ari uko ndiho, ntabwo ari na byiza cyane.
Ya ce maganar gaskiya, iya kula da wannan iyalai ina ji a jikina.
Ikibazo cy'iyi nzu rero nacyo urakireba.
Ita maganar gida ba a mayanta, kamar yadda kuke gani da idonku, na kasa iya gyara shi.
Ni ukuvuga ngo iyi nzu, ubushobozi bwo kuyubaka Bwo ntabwo nta buhari rwose, nta nubwo nanabona.
A ci gaba da kokawa kan yadda yake fama da rayuwa, mutumin nan mai kimanin shekaru 57 a duniya ya ce tsufa yake ƙara yi, ƙarfinsa kuma na ƙara tashewa, kuma gidansa sai ƙara zama wani iri yake yi ba tare da samun wani tallafin inganta gidan ba. Fargaba a nan ita ce kar gidan ya faɗi a lokacin da suke ciki, wanda hatsari ne babba wanda ka iya haifar da rasa rayukan mutane.
Umudamu wanjye ndamukunda, impamvu mukunda
Ya ce ina son matata bisa wasu dalilai. Mata nawa ne kan iya zama da wanda ba shi da kafafuwa da hannuwa? Don kawai irin yadda soyayya mu ta zama gaman jini, wanda muke fatan ta dore har abada ba tare da wata matsala ba.
Ndikumva umwe azashyingura undi rwose, nta kibazo tujyana nawe.
Duk da irin ƙalubalen da kowanne ke fuskanta a wannan rayuwar, Idris na gode wa irin soyayyar girmamawa da sadaukarwa da kulawa da yake samu a wajen matarsa, wanda ce har izuwa yanzu sun kasa iya bayyana wata rashin fahimta a zamantakewarsu ta aure, inda a kullum Allah yake ƙara albarkatar auren su.
Nitwa Ikimpaye Jacqueline.
Ta ce sunana Aikin Faye Jacqueline, shekaru na 48. Maganar gaskiya, babu wanda ya tsammanin zan iya auren sa, musamman ma abokanina da kuma waɗanda muke zuwa ikkilisiya ɗaya da su, a daidai lokacin da akwai masu suna da yawa, ciki har da waɗanda suke mallaki wasu kadarori. Sai dai ni ba su ne a gabana ba, domin ni da mijina muna son junanmu na tsawon lokaci a matsayin masoya, kafin daga bisani muka amince domin zama ma'aurata. Lokacin da muka yanke hukunci haka, wasu da yawa sun yi mamaki tare da bani gargaɗi. Daga bisani muka zama ma'aurata. Bani da matsala a zamanmu na aure, amma mutane suna yawan tambayar ta yaya hakan ya yiwu, kasance mutane da yawa ba sa goyon bayan wannan matakin nawa ba. Amma a wajenmu wannan abu ba wata matsala ba ce, muna ci gaba da son junanmu har zuwa yanzu.
Twumva ntacyo bitubwiye nyine, mbega tuguma aho ngaho twibera mu rugo gutyo.
A yanzu haka dai matar na cikin farin ciki tare da mijinta kamar yadda kuke gani, inda ta ce ba ta da nasarar zaɓinta, saboda a cewarta a wannan rayuwar kowa na ji a jikinsa, tun daga masu kuɗi har zuwa talakawa, musakai ko kuma masu cikakkiyar lafiya. Duk dai a yanzu abin da suka fi mayar da hankali shine wajen tunkarar matsalolin da ke gabansu, wanda hakan ke ƙara masu ƙarfin hali da kuma soyayyar juna. A yanzu haka dai Jacqueline da Everest na ci gaba da morar soyayyarsu